To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri namu. Shirin da a koda wannan lokaci mukan tattauna da dukkan masu ruwa da tsaki a harkar wasan damben gargajiya, tun da kan 'yan dambe, masu gidajen dambe, har ma da masu kallon dambe. Kamar kullum, kamar yadda aka sani dai, sunana Aliyu Muhammad, ni nake gabatar muku da wannan shiri a kowane lokaci, kuma kullum muna lale marhaban da sake kasancewa tare da mu da kuke yi. Yau gani tare da Ayi Kullum, ɗan dambe na ɓangaren Jamus wanda aka fi sani da Garkuwan Goje. A wannan rana za mu tattauna da Ayi Kullum, za ku ji tarihin Ayi Kullum, sannan kuma za ku ji cewa Ayi Kullum gobe Ladi da wa zai fafata wasa. Wasu suna cewa Ayi Kullum Bahaushe ne, wasu suna cewa Ayi Kullum Bayarabe ne, wasu suna cewa Ayi Kullum ma ɗan jihar ɗan ƙasar Nijar ne. To yanzu dai yau za ku ji tattauna mu da Ayi Kullum, ku ji cikakken tarihinsa, ku ji ya aka ya fara shiga dambe, ku ji ya ma aka ya tsinci kansa a ɓangaren Jamus. Amma kafin wannan lokacin zan yi amfani da wannan dama in miƙa maka wani saƙo wanda wani masoyinka mai son ka kuma Bajamushe zalla, ba shi da mis balantana maja, ba'are ne shi, ya ce ruwan da ya tafi kudu ma shi baya sha, sannan kuma ruwan da ya tafi gurmaɗa ma baya sha.
Gaskiya ne.
Ba ya ce Bajamushe ne shi zalla, ɗan jihar Sokoto wanda aka fi sani da Alhaji Usman Shagari na Alhaji Yunusa Mai Agogo wanda yake jihar Sokoto. Alhaji Usman Shagari na Alhaji Yunusa Mai Agogo wanda yake jihar Sokoto, yanzu da safen nan ya kira ni a waya, ba ma na jin sosai, sannan muka yi magana da shi ta WhatsApp. Ya ce ya ga kwana biyu baka dambe, ya ce shi ma ya san kuma ka tare masa yaƙi a jihar Sokoto. Ya ce yaƙin da ka tare masa a jihar Sokoto gaskiya ya daɗe bai ga ɗan damben da ya tare masa yaƙi a jihar Sokoto ba kamar kai. To da ya ga baka wasa kwana biyu sai ya ce wai lafiya kake? Gaskiya baya tsammanin ai kullum zai iya kwana biyu bai ba da jiki an daka ba. Sai ya ce to da Allah in bincika. Na ce a ba sai na bincika maka ba, ai kullum da ya samu ɗan larura na accident a mashin inda ya ɗan samu ƙonewa. Ya ce to gaskiya kenan, tunda har ya ga baka dan ya san cewa ba lafiya ba. Shine ya aiko maka da saƙo na ₦10,000, ya ce a baka ka sha ruwa. Bai ƙasa a gwiwa bai sake aiko da Labaran Ɗan Gwamba ₦5,000. Damun kwanaki ma aiko da Labaran Ɗan Gwamba ₦5,000, kuma ya bawa Alhassan ₦20,000. To wannan Alhaji Usman ɗin shi ya aiko maka da wannan saƙo na ₦10,000, a yi kullum ya ce a baka. Kafin mu tsunduma cikin wannan tattaunawa, me zaka ce Alhaji Usman Shagari na Alhaji Yunusa Mai Agogo?
To, Assalamu alaikum jama'a al'umman Najeriya gabaki ɗaya, sufotan kallon masu kallon dambe da ma waɗanda ba sa kallon dambe.
Ɗaga murya.
Ina gaida kowa, ban ƙyale kowa ba. Ni ne naku a yi kullum Garkuwan Goje, ko kuma in ce a yi kullum wanda aka fi sani da Garkuwan Goje. Alhaji
Alhaji Usman.
Alhaji Usman, na gode, na gode, Na ga saƙo, na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ya bar ƙauna.
Shagari.
Na gode sosai.
Alhaji Usman dai irin alherin da kake wa 'yan wasa, kamar yadda na faɗa da farko, rannan ma ka aiko da ogan ɓoye ₦20,000, kuma ka ce a bawa Labaran Ɗan Gwamba ₦5,000, duka sako ya ishe su. To yanzu ma gashi ka aiko da wannan saƙo, kuma ka ta ƙara ba Labaran, a ƙara ba a yi kullum.
Godiya nake mai gida.
To Alhaji Usman, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Godiya nake.
To Allah ayi kullum za mu tsunduma cikin wannan shiri ka'in da na'in. Na san dai ka gaida 'yan kallo.
Na gaida su gaba ɗaya.
To wai sun ce Sun ce in tambaye ka a cikin minti 1.5 da Allah ka dan gaya musu waye Ayi Kullum, tarihin Ayi Kullum.
Duka kowa na gaida. Tarihin Ayi Kullum.
In nace tarihin Ayi Kullum dai a taƙaice shine Ayi Kullum an haife ni an haife ni lokaci kaza, An haife ni lokaci kaza, shekara ta kaza yanzu, kuma dan jihar kaza ne ni kaza.
Tarihin baya kenan. Tarihin baya kenan dai kenan. Kai! Ni yanzu in zaka kashe ni zan ce ma ga lokacin da aka haife ni.
To shekarun ka nawa?
Ni dai na san shekara ta 20.
20 daidai?
Eh.
Ashe ka ce agric ne ashe. Ka ce agric ne.
Ala ni dai na san shekara ta 20, an haife ni a Ibadan.
Ka ce
Ni ɗan mutane ɗan Ibadan ne.
Jihar wannan Ibadan ko?
Eh.
To wasu suna cewa wai bai rabe ne, wasu kuma suna cewa Bahaushen Ibadan ne. Me gaskiyar magana?
To ruwa biyu ne.
To gaya mun inda aka yi zama ruwa biyu. Me ruwa biyu ma dai tukunna a taƙaice?
Eh?
Me ruwa biyu?
Ah? Ruwa biyu mana. Yoruba and Hausa nan. An haɗa ai kaga Yoruba and Hausa.
Kai bai rabe ne, kai Bahaushe ne. Waye Bahaushen a ciki?
Eh.
Mahaifiya ce Bahaushiyar ko kuma mahaifi ne Bahaushen, ko kuma mahaifiya ce bai rabiya mahaifi Bahaushe?
Mahaifiya.
Mahaifiyarka ce Bayarabiya?
Mm.
Ba mahaifi kuma Bahaushe?
Mm.
To yanzu za mu iya cewa kai Bahaushe ne kenan, tunda ai ana bin dangin uba ne.
Ni shine na ce ma ruwa biyu ne ni.
Eh.
Ko ai ban ce ma ni ɗan ɓarin ƙarin ni Bahaushe ba ne ko kuma abin nan ni
Amma kana jin kana jin kana jin Yarbanci?
Kai, Yarbanci.
Eh.
Yarbanci, anya ina jin Yarbanci.
A baka ji ka zauna a Lagos, a Ibadan baka ji Yarbanci ba?
A gaskiya ina gaba na jin Yarbanci.
To dan gaida yan kallo da Yarbanci da Allah. Dan gaida su kaɗan ko na saƙon ko na minti 1 ne.
Ni ba na jin, oh shit. Kai.
Gaida yan kallo da Yarbanci.
Ai gaskiya ina.
Wasu sun ce kana ji, an shi san kaɗan gaida yan kallo da Yarbanci ko da na minti 1 ne.
Kai.
Dan Alhaji Usman ɗin da ya aiko maka sako, dan gaida shi da Yarbanci, na san shi yana ji ai.
Alhaji Usman.
Eh. Yana jin Yarbanci.
Wai yanzu dole sai na Yarbanci yau?
Eh mana. Dole sai ka yi. Alhaji Usman nake so ko ka ga mun da Yarbanci.
Mun yi maganan nan ta wata fira a Yarbancin.
Ka gaida shi da Yarbanci, ina sauraron ka.
Kai wallahi wani wanda da ka ce ma in Yarbancin nan kai na wani ƙato yayi wallahi kai.
To a yi kullum kamar yadda kace kaɗan Ibadan ne kuma ruwa biyu ne kai, an haife ka a Ibadan. Ya aka yi ka tsinci kanka a harkar dambe a yi kullum?
Kai.
Aƙalla ka kai shekara nawa ma da fara wasan dambe tukunna kafin ma mu tambaye ka cewa ya aka yi ka tsinci kanka a harkar dambe. Ka kai shekara nawa da fara dambe?
Aƙalla yanzu?
Eh. An ɗaga kanka bai kallo su kalle ka.
Ina ga Aƙalla yanzu na kai shekara 2.
2 da fara dambe. Kwata-kwata. Amma kana yi kamar wanda ya kai shekara 20 yana dambe.
To ai baiwa ce.
Eh.
Ya san duk inda baiwa
A ina ka fara dambe? A wace jiha ka fara dambe? A jihar Kano ko a Lagos ko a
Ni fa sanadiyyar fara dambe na ma dogon shegen mota ne.
Dogon shegen mota.
Eh.
Eh, ya aka yi sa ka fara dambe? Marin kai?
Kawai mari na kuma.
Eh.
A'a.
To me ya aka yi sa ka fara dambe?
Kawai dai ina ɗan bala ja'una a gefe da yaka.
Eh.
Ya ce in dawo dambe.
Me ya balaja'u? Eh.
Sana'a ta ta da kenan fa.
Okay.
Mm.
Wace sana'a kake da? Kanikanci ko kuma harkar kasuwa ko kuma harkar gwanjo ko kuma wace sana'a kake? Ƴan kallo su ji.
Rawa nake yi da.
Rawa. Kai kace ɗan rawa ne kai, ka iya kai Michael Jackson ne kenan.
Gaskiya rawa nake yi da.
Kuma kana samun auren wannan?
Sosai ma.
To ai kullum sai aka ganka a harkar dambe tsulum har ka zama ɗan tashe a shekara 2. Ya aka kace dogon shegen mota ne saka fara damben nan? Ya aka, menene sanadiyan da dogon shegen mota ya saka fara dambe?
Kawai dai na taso ina ra'ayin shi. Ina a ra'ayin shi, idan na je gidan dambe aka buge shi ban jin daɗi, baƙin ciki nake ji.
Supporter, kai supporter ɗinsa ne kenan.
No. Eh, ni supporter shi ne.
Eh.
Idan na je gidan dambe ana in aka buge shi baƙin ciki nake ji.
Eh.
Kawai ranar nan kawai tun dai yana takura mun, ya kai kusan ma wata ɗaya yana takura mun.
Eh.
Yana in dawo dambe, in dawo dambe, ina a gaskiya ni ba zan iya dambe ba.
Eh.
Kawai ranar nan kwatsam sai muka yi faɗa da wani ɗan dambe.
Dan damben da kuka faɗa da shi ba kude ne ko gurmaɗa ne? Kana danne wani abu saboda abin da ya ba kude ne ko gurmaɗa ne?
Eh?
Dan damben da kuka faɗa da shi.
Kai ba kude ne.
Kuka faɗa da shi.
Eh.
Me yasa kuka fara faɗa da shi?
Abin da ya sa muka fara faɗa da shi, rena mun hankali yayi.
Eh. Ta wanne ɓangare?
Samu na takura mun yake yi idan ina bacci. Sai ya zo ya takura mun ya tashe ni. Ni kuma duk duniya na tsane idan ina bacci a tashe ni.
Eh.
To ranar nan kawai ƴan kan na kai kawai ya je ya tashe ni ina bacci.
Eh.
Ai kuwa ina tasowa na riga shi faɗa ya kacabe.
Shi yana ganin shi ɗan dambe ne. Ya cuce ka ko ka cuce shi a faɗa?
A ba ya cucewa. A ba. Kai ɗan dambe.
Eh. To tsulum daga nan kawai Da safe kuka yi faɗan ko da daddare ko da rana?
Na yi boxing fa. Kai misalin ƙarfe 6 na safe ne ya zo ya takura min in tashi.
To kuma kawai da yamma sai ka je ka shiga gidan dambe?
Kawai yamma na yi kawai na ce ya ɗaura hannun shi muyi dambe. Kuma ranar da muka na yi dambe, ranar da na fara dambe kuma ranar da abin da ya sa na fara dambe ranar na buge shi kuma.
Okay, da kuka yi faɗan.
Eh.
Da kuka je gidan damben da shi ka fara da shi kuma ka kama kai damben?
Da shi na kama kuma na yi damben kuma na buge shi.
Ka buge shi a ranar?
Eh.
To
Da ƙafa ma na buge shi ina ga rana.
Yawanci ana cewa mutanen ɓangaren Ibadan, Lagos, yan kudu kuɗin nan sun fi fitowa ɓangaren kudawan dambe kudu. Me isa kai ka fito a ɓangaren Jamus? Kuma bayan an ce can wajen sun fi fitowa a kudu.
Ni ra'ayina ne. Jamus arewa kawai, ni arewa kawai.
Me arewa take a harkar da ta burge ka tsinci kanka a cikinta?
Kawai dai ni dai arewa. Kawai ni na taso Allah.
Bayan Bayan ana ganin cewa arewa ta na ragwage ne, ga gurmaɗa ana ganin su ne jarumai.
Kai. Arewa ta ragwaye kamar ya. Gurin haɗa dai ragwaye.
Kawai sai ka tsinci kanka a Jamus kuma.
Wallahi kawai dai a lokacin kuma saboda dogon shege mota na koma Jamus, ɗan koma Jamus.
To ai kullum ka shigo harkar dambe, kana dambe, kuma da kana garkuwan Goje.
Goje. Har yanzu ai ina garkuwan Goje na ba
Ya aka yi ka koma ka zama ayi kullum? Me sanadiyan sa ka zauna sosai saboda kyamara? Ya aka yi ka zama ayi kullum?
To ai yanzu ina garkuwan Goje na.
Eh, to amma ya aka ake ce maka ayi kullum? Me sanadiyan ce maka ayi kullum?
Saboda
Saboda yanzu ayi kullum wani ma bai san garkuwan Goje ba, an fi sanin ka da ayi kullum din.
Ba zai ce bai san garkuwan Goje ba. Tunda da shi ma duniya ta fara sani na.
To ya aka yi ka zama ayi kullum?
Ai kullum kai a Kano na samu wannan suna.
Me dalilin ce maka ayi kullum din?
Saboda na kai wajen wata 8 haka ko kuma in ce 7 tunda na je Kano ban yi fashin rana, ban yi fashin dambe ba.
Kullum sai kai Kullum sai kai dambe kenan.
Kullum sai na yi dambe. Kusan wata 8.
Haka ne yasa aka sa maka ayi kullum?
Haka Abin da yasa aka samu ai kullum kenan.
Na'am.
Kuma ni in zaka lura, ni ko ina ma na ji haka nake dambe na. Sai in kawai lalura ce kawai ta samu ta samu.
Ai kullum bara mu tsallaka mu tafi irin wasannin da kai, da irin wasan da ya fi baka wahala, da irin wasan da ka fi shan wahala a kansa, da irin wasan da kai kuma kai nasara a kansa. Bara mu zo ga wasanka da garkuwan Cindo, wanda ana ganin garkuwan Cindo jarumi ne, ya ci muku 'ya'yan jamawa da yawa. Sai aka wasa ya haɗa ka da shi a jihar Sokoto, aka ga Allah ya baka nasara ka buge shi. Damun shi garkuwan Cindo kana son dambe ta haɗa ka da shi ne kafin wannan lokacin, ko kuma dai Allah dai ya ka damban ko an haɗa ne a wannan rana?
Ni ko ke son ta haɗa ni da garkuwacin da kafin ma ranar. Allah kawai ni roƙon Allah nake ta haɗa ni da garkuwa. Na sai idan na kama shi damben kasuwa ba zai ba, damben kuɗi kawai nake son Allah ta haɗu da shi. Sai gashi ina zaman zama na aka kira ni Sokoto aka ce an samu da kuɗi nan da shi. Muka yi washe gari ba kisa. Aka ƙara maimaitawa wani sati. Na buge shi.
Wasu suna kallon cewa sarki garkuwan Cindo ɗan dambe ne wanda ba kowane ɗan dambe yake iya tsaya masa ba. Kai ma ana ganin kamar baka tsaya ba. Zuwan ka dai sa'a dai ta zo ne kawai.
Ban tsaya mai ba.
Baka tsaya kun su ba.
Kamar ya ban tsaya ba? Kamar ya?
Eh. An ce gudu kake.
Ta yaya nake gudu? Ai duk wanda ya kai ko ku je ku kalli dambe na da garkuwar da dan Allah a riwa a gani da ni da shi wa ke gudu. Ni ai kawai dai ban yadda ne mu haɗa jiki, ban yadda mu haɗa jiki da garkuwar da ne kawai ni, amma ba wai gudu nake ba, kawai ban yadda mu haɗa jiki da shi ne.
Me yasa baka yadda ku haɗa jiki da shi?
Eh?
Me yasa baka yadda ku haɗa jiki da shi?
Kawai bana son kawai mu haɗa jiki da shi.
Yawanci damben ka kafi suna
Na fi da son in dafe shi.
Kafi suna da ƙafa. Amma kwana biyun nan an ga da yawa in kana ƙafa sai a riƙe ƙafanka aka da kai. Wai ƴan dambe sun gano ka a yin ƙafan nan ne ko kuma dai ya abin yake?
Kai. Wallahi ba su gano ta ba.
To an ga kisa biyu aka yi maka da ƙafa ka take ƙafa ɗin nan.
Kawai dai Kwana biyu dai, satin can ne dai kawai na ɗai gaggawan ƙafan nake yi. Kuma ƙafan ta riga ta mun ta ɗan yi nauyi ba a ɗan training ba, tunda na zo nan ban fita training ba. Kawai abin da ya sa kenan.
A bayan garkuwan Cindo da kuka yi damba da shi, kafin mu zo ga irin kisoshin da kai wanda kake ɗan jin lalle ka yi mugun kisa, kafin kuma mu zo kai ma ga irin kisoshin da aka yi maka. Kafin garkuwan Cindo, damun wane ne ka so a ce dambe ta haɗa ka da shi na kuɗi ko na kasuwa? Baya ga garkuwan Cindo.
A matasa yanzu?
Eh.
Daman wanda na yi Allah, daman wanda nake da haushin shi saboda ya buge min Abokina wannan ne.
Wane?
Dogon Dogo.
Wa ya buge maka?
Ya buge min Alasan. Yana ta kurari, yana ta kurari, yana bin shi kisa ɗaya, yana bin shi kisa ɗaya. Ai a gaban ka ma aka haɗa damben a Ogere, ba a yi ba. A Kano kuma sai aka haɗa damben, aka tsotsayi da yake tsotsayi. Aka sa mana, aka aje ƙafa 20,000 a ƙafa na. Da yake tsotsayi tsotsayi, kaddara ta riga bata.
Ya
Ya ce ya ɗoka. Har wani ya ɗoka ya ce wancan ya ban mai. Ya ce shi kenan ya ɗaure. Ai a turmin farko na sallamai, kana gani ma ni da ƙafa na sallamai a turmin farko.
An ga ya zo ya rama kisansa. Ka kai da shi ba bashi.
To ya rama.
Eh?
Kawai a je a bashi da ya rama kawai. A bashi No, kawai ya rama.
A ko bai rama ga yawa 'yan kallo Eh, shi Dogon Dogon Mai Takwasara dan dambe ne wanda shi ma in ya taka dambe ya faɗi ne ko a faɗi. Kana jin daɗin dambe da shi?
Ni ko ke jin daɗin dambe da Dogon Dogo. Ai ni duk duniya in dai zaka kawo min dambe, in dai zaka ni babban buƙata ta kawai ka kawo dambe a duniya ta kawai, ni buƙata ta ka kawo dambe. In dai zaka kawo dambe to ana yi da kai.
A cikin 'yan dambe banda ɓangaren Gurmaɗa, a kudu waye kake son a ce dambe ta haɗa ka da shi?
A kudu? Ni yanzu a kudu waye ban buge ba a kudu?
Ka buge kowa?
Ni kawai wannan tsohon ɗan damben ne nake son ya ɗan ban fansata.
Waye?
Wannan ɗan Alin ba ta isa.
Dan Ali?
Eh.
Shi ya buge kake, kisa nawa ya maka?
Eh?
Kisa nawa?
Haba haba, kisa nawa kuma?
Eh mana.
Ko shi wannan ma mistake, wannan ma a Kano ne mistake ne. Zalama ce na je yi, Allah ya sa ya janye na
Ba duka ba ne?
Ba duka ba ce.
Amma dai sunanta kisa.
A kisa kisa ce, in dai kisa ce, kisa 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 ce.
Eh, ai kullun a kisa kisan da ka taɓa yi a harkar dambe, wanne kisa ne tafi muni wanda kake ganin cewa lallai wannan kisa kai ma ka tausaya wanda ka buge?
Allah ya ko kirgwa. Ni ban ma Mummuna kisoshin da ma na yi kawai babu eh.
Zaɓan mun guda biyu. Zaɓan mun guda biyu. Zaɓan mun guda biyu.
Guda biyu. Kaga akwai nawa Shagon Muhammad.
Na Gurmaɗa kenan.
Na Gurmaɗa. Da na zabga. Astaghfirullah, Allah ka yafe mu.
Eh, sai waye?
Eh?
Sai waye?
Dogon Kyalle.
Dogon Kyalle. Su biyu nan ka tausaya musu lokacin da ka buge su?
Gaskiya ni Dogon Kyallen ma ya fi tausaya mu, na fi tausaya mu.
Ka yi kisa wanda haka ke jin lalle tana cikin tarihin rekod ɗinka na kisoshin da kai. Kai kuma wace kisa ce aka yi maka wanda kai ma tana cikin rekod ɗinka?
Kisan da aka mun wanda take cikin rekod ɗina.
Wanda lalle ai kullun ya san ya kasu, kila yana jin ganga daga sama.
Eh, to akwai su guda biyu ne.
Wanne da wanne ne?
Akwai wanda Shagon Jango ya mun a Ibadan. Sai wanda Dogon Bagon Zayanu ya mun a Kano washe gari na rama.
Ka yi masa irin wacce ya maka?
Tawan ma ta fi muni.
Na'am.
Ni ina ga wani minti ɗaya ba amma shi a misalin ƙarfe 6:30, shida daidai na buge shi. Amma wala aka tashi gidan dambe bai dawo ba.
Bai dawo daidai ba.
Bai dawo daidai ba. Tafiya ma sai da aka kama shi aka kai shi ɗaki.
Ayi kullum za mu je ga damben da za ka fafata gobe Ladi. Gobe kana da wasa na kimanin kuɗi naira 200,000 kai da Dogon Dogo.
Ni da
Dogon Dogo na hanya. Mun na kira shi waya ya tabbatar min yana hanya, yau ɗin nan zai shigo jihar Nasarawa. Dambanka da Dogon Dogo damba ne wanda an san cewa a yi a faɗi ne ko ka faɗi ko ya faɗi, ba wanda yake gudun dambe. Kun yi dambe kala kala, ba kisa banda wanwan da kuke da shi yanzu. Dan ni kaga ina kiranta a wanwan.
Wanwan. A Kun ɗauki a wanwan kawai wanwan.
Yauwa. Yanzu wannan dambe da ku da Dogon Dogo, ya kake kallon damban? Ka ba da gari?
Manya na ba da gari.
Eh mana, a in ka tsorata tun yanzu ka ga yan kallo ka tsorata mana kawai shikenan sai a canja wani.
Gari. Tsorata. Tsorata.
Dan kamar wani ɗan dambe da nake tattaunawa da shi, tunda na ambata masa sunan ɗan dambe sai na ga yana karkarwa karkar karkar kar da kafarsa. Na ce to kai tun yanzu ka ba da gari kenan. To kai ma ina jin shi sa na tambaye ka, ka ba da gari tun yanzu?
Tab. Tsoro? Ni ai ko za a zare min rai. Kai ko ma na tsorata sai na yi damben. Ko da ma a ce na tsoratan, balle ma ban tsoratan ba. Haba, hanya ce.
Akwai wanda in ka zo dambe da shi kake jin faɗuwar gaba a yan dambe?
Allah babu shi. Babu shi wallahi. A yan damba dai a yanzu dai wallahi babu shi.
Wannan damben da za a yi ta gobe Ladi a gidan damben Idris Ɓamɓarewa nan, kamar yadda na gaya maka, damben naira 200,000 da 200,000. Kana ganin cewa akwai nasara? Ka san shi ɗan dambe in akwai alama nasara ma yana ganewa. In kuma damun ya roɗe sai dai yayi kawai don ya amshi kuɗin. Ya san za a buge shi. Garkuwan Goje yana ganin akwai nasara a wannan damben?
In Allah ya yarda. In Allah ya yarda da nasara a ciki sosai ma.
Da yawa 'yan dambe suna cewa sun gano ka da kafa ɗin nan. Don haka dan matse ka suke yi. Za ka canza salon dambe ne?
Allah na tuba. Ai ni matsewar da ni ma kai ni na iya ƙafafa kala kala nan da kake gani na. Ka matse ni? Akwai ta inside ina gaya ma.
Ka ce ke mutum?
Ina gaya ma akwai ta inside.
Eh, Garkuwan Goje.
Eh.
Eh, kamar yadda na gaya maka wannan damben gobe za a zuba ta. Me za ka gaya wa ɓangaren Jamawa da ɓangaren Gurmaɗa wanda ke su ne abokan yaƙin? Kudawa 'yan kallo ne.
To, supporter ku taya mu da addu'a ne kawai. Addu'a kawai, addu'a ku muke so kawai mu. Mu addu'a ku kawai muke so. In kuna mana addu'a an tashi. Kawai an tashi. Ku ci gaba da mana addu'a, ku yi roƙon Allah ya ba mu sa'a.
Eh, ayi kullum muna godiya da wannan lokaci da ka ba mu, kuma za mu kulle wannan shiri a nan. Masu kallo, ku ci gaba da bibiyan mu a tashoshinmu na sada zumunta, musamman YouTube, Facebook, Instagram da S Twitter kenan, har ma da TikTok. Domin samun irin waɗannan ƙayatattun shirye-shirye a duk lokacin da muka kawo muku su. Kamar kullum, kamar yadda ku sani dai, suna na Aliyu Muhammad.
Sani zuciya,
Za ku bibiye mu a wani lokaci wanda ba wannan ba domin sake tattaunawa da Ayi Kullum a cikin wannan shirin. Ayi Kullum, kai sallama da 'yan kallo.
zuciya in ta buga ta a'a to ai ni ba kai ni shauƙi cikin shauƙi ma nake ka tashe ni da safe fa.
A nan fa ba gidan solo muke ba, gidan dambe ne. Ba gidan rawa muke ba.
Ni waƙa nake sha mai daɗi.
Eh. Eh.
Ka tashe ni da ka zo ka wace min shauƙi na. Ki sani zuciya au na ma manta waƙar.
Masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bisalam.